A ɓangaren rahotannin namu, za ku ji cewa 'yan Najeriya mazauna yankunan da ke kan iyaka da Jamhuriyar Nijar na ci gaba da zama rashin tabbas kan abin da ka iya biyo baya cikar wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta bayar ga gwamnatin mulkin soji ta ƙasar Nijar da ta hamɓarar da gwamnatin farar hula ƙasar. Haka zalika, a yayin da aka yi hasashen yiwuwar ƙungiyar ECOWAS ko da yawo ta zartar da ƙudurinta na amfani da ƙarfin soji kan sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar bayan shuɗewar wa'adin da aka ba su. Ana ganin sun maida, wato na ganin sun maida Muhammad Bazoum kan mukaminsa. Harkokin yau da kullum na gudana kamar yadda aka saba a birnin Yamai, babban birnin ƙasar ta Nijar. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin, ciki kuwa har da labarin wasanni. To amma da farko ga Sarfilu Hashim Gumel da labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Shugabannin ƙasashen yammacin Afirka sun ce za su gana a ranar Alhamis domin tattaunawa kan rikicin Nijar bayan da shugabannin sojojin ƙasar suka bijirewa wa'adin dawo da hamɓararren shugaban ƙasar ko kuma su fuskanci yiwuwar shiga tsakani na soja. Ƙungiyar raya tattalin ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS, ta ce za ta gudanar da wani taro na musamman ranar Alhamis a Abuja, babban birnin Najeriya, kamar yadda kakakin Amos Lungu ya bayyana. Bayan da wa'adin ECOWAS ya cika ranar Lahadin da ta gabata ga sojojin Nijar su dawo da shugaban ƙasar Mohamed Bazoum, shugabannin sojojin da ke wurin sun ba da alkawarin kare ƙasar tare da rufe sararin samaniyar Jamhuriyar Nijar. A ɗaya ɓangaren kuma, a bayan juyin mulkin da aka yi Jamhuriyar Nijar ɗin da ya hamɓarar da shugaban Mohamed Bazoum, 'yan jarida na fuskantar barazana ko hare-hare tare da katse musu hanyoyin yaɗa labarai daga wasu gidajen rediyon Faransa guda biyu. An yi wa 'yan jarida akalla na gidajen labarai guda huɗu barazana ko kuma kai musu farmaki. Wasu kuma sun ba da rahoton an lalata kayan aikinsu, a cewar ƙungiyar masu ido kan kafafen labarai Reporters Without Border ko RSF. A gefe guda kuma, ranar 3 ga watan Agusta an toshe siginonin rediyo na Faransa na ƙasa da ƙasa na Rediyo Faransa da France 24 a cikin Nijar. An yi juyin mulkin ne a daidai lokacin da aka nuna kyama ga Faransawa a ƙasar da Faransa ta yi wa mulkin mallaka, inda 'yan kwanaki bayan masu zanga-zangar goyon bayan gwamnatin mulkin soja suka kai hari kan ofishin jakadancin Faransa da ke babban birnin Yamai. Hare-haren ƙasar Rasha a Kherson da Kharkiv ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla uku tare da jikkata wasu uku. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta ce hare-haren da sojin saman Rasha ke kai na raguwa cikin tasiri a sabuwar ƙididdigar yaƙi. Ƙasar Rasha ta kira taron zaman lafiya na Jidda kan Ukraine wani yunkuri ne da ƙasashen yammacin duniya ke yi na mara wa ke baya, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na TASS ya rawaito. Hukumomin yankin sun ce an kashe wata mata 'ya ƙasar Ukraine a harin da Rasha ta kai a birnin Kherson da ke kudancin ƙasar. Gwamnan Kherson, Alexandra Prokudin, ya bayyana a shafinsa na Telegram cewa an fara kai harin ne da tsakar dare kuma an ɗauki tsawon sa'o'i da dama ana yi. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Birnin Washington na Amurka bai taɓa zama wuri na abokantaka musamman ga shugaba Donald Trump ba, kuma bayan ya musanta zargin da gwamnatin tarayya ke masa na ƙoƙarin soke zaɓen shugaban ƙasa na 2020, Trump ya yi gaggawan nuna rashin jin daɗinsa. Trump ya shaida manema labarai cewa ya yi matuƙar baƙin ciki da ganin ƙazanta da rugujewar gine-gine da kuma rusassun gine-gine a lokacin da yake wucewa ta cikin babban birnin ƙasar zuwa kotun tarayya. Masu kare birnin Washington na jin Trump koyaushe yana da tankiya da gundumar. Dimokuraɗiyyar Washington gaba ɗaya tana da kyau ga shugabar Dimokuraɗiyyar Washington baki ɗaya tana da kyau ga shugabannin Republican, amma ta kasance mai tsananin adawa da gwamnatin Trump. Tawagar Trump ta ce ba za a iya samun shari'a ta gaskiya a Washington ba. Daga ƙarshe, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta faɗi ranar Litinin cewa 'yan sandan Angola sun kashe masu fafutuka fiye da 10 tun daga watan Janairu, inda ta buƙaci gwamnati ta gaggauta bincikar rahotannin cin zarafin take haƙƙin bil'adama. Haka zalika, ana zargin hukumomin tsaro na ƙasar da kame tare da tsare ɗaruruwan mutane ba bisa ƙa'ida ba, in ji ƙungiyar mai zaman kanta a cikin wata sanarwa. Hukumomin tabbatar da doka da oda Angola da suka haɗa da 'yan sanda da jami'an leƙen asiri suna da hannu wajen kashe mutane aƙalla 15 ba bisa ƙa'ida ba, in ji ƙungiyar Human Rights Watch. Masu fafutuka na siyasa da wasu sanannun mutane da masu shirya zanga-zangar su ne manyan wuraren da aka zarga ya take haƙƙin 'yancin ɗan adam, wanda Human Rights Watch sai Allah wadai da shi.
Sarfilu Hashim aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yanzu kuma sai rahotanninmu da za mu faro su daga Najeriya, inda 'yan Najeriya mazauna yankunan da ke kan iyaka da jamhuriyar Nijar ke ci gaba da zama rashin tabbas kan abin da ka iya biyo baya cikar wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ko da yawo ta ba daga gwamnatin mulkin sojin da ta hamɓarar da gwamnatin farar hula ƙasar ta Nijar. Daga Sokoto ga Muhammad Nasir, wanda ya ziyarci iyakar ƙasashen biyu da ke garin Illela, ya kuma aiko mana da wannan rahoto.
Iyakokin Najeriya da jamhuriyar Nijar sun kasance wurare da ko da yaushe ke cikin hada-hadar kasuwanci da cuɗayya tsakanin al'ummomi na ƙasashen biyu. Duk da kasancewar wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta bayar ga jagororin gwamnatin soji da ke riƙe da iko a Nijar ya ƙare ranar Lahadi, jama'a a bakin iyakar ƙasashen biyu a garin Illela ta jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya sun ci gaba da gudanar da lamuransu na yau da kullum, duk da yake suna cikin rashin tabbas kan abin da ka iya faruwa idan aka yi amfani da ƙarfin soji a ƙasar ta Nijar. Nan inda nake ina cikin garin Illela, kuma 'yan mitoci kaɗan ga zuwa bakin iyaka, kuma al'amuran kasuwanci na tare da suna gudana yadda aka saba. Har na samu zantawa da ɗaya daga cikin 'yan kasuwa da na tara a wannan wurin. Mallam, ya sunanka?
Sunana Alhaji Aliyu Morocco mai canji, Illela. Ito gaskiya dole hankalin kowa ya tashi. Saboda abubuwa ne kake ganin in sun faru, tun da kai kana makwabci, abubuwan za su iya shafar ka. To gaskiya duk lokacin hankalin mutane ya tashi, amma yanzu da wa'adin ya ƙare, aka ga babu wani abun matakin da aka ɗauka, sai kuma kowa ya dawo cikin hayyacinsa.
Alhaji Abdullahi Murdiya, Illela. Ya matsalolin da aka cewa gaskiya na wani fada ko ana son ayyukan nan babu shi Illela. Amma dai kana matsayin ɗan Illela, idan ka shiga Nijar irin Konni, to za ka tarar da sai ɗan Nijar ya ga ne ka ɗan Najeriya ka shiga, sai shi fara zagin shugaban ƙasa da mutanen Najeriya da wa da kowa da ka ce open za su taso ba haka shi.
Amma akwai wani wanda ka gani wani abin ya same shi, ko kuma dai kai ma labari ne ka samu?
To lalle na ji labari, amma ni kaina na zo Kwannin nan ni SK wannan ɗin ina tsaye, amma dai ban ce musu komai ba, suka ɗora zazzagi.
Har wa yau na zanta da wasu shugabannin al'umma a yankin na Illela.
Sunana Muktar Tukur Abrahaman Ciroma, Illela. Duk abubuwan da muka saba yi muna yi. Mu dai a nan zaman mu lafiya lau muke zaune, ba wata matsala. Kuma dai matsalar da kil dan ruhe bodar shi ɗaya wata 'yan matsalar da za a ce akwai, saboda ko jiya da kasuwan ba ta irin cika ta saba cika ba saboda an kulle boda.
Bakin iyakar ƙasashen biyu ya kasance rufe, sai dai rufe iyakar bai hana shiga da ficen mutane ba daga ƙasashen biyu ta amfani da hanyoyin ƙasa da ke cikin dazuka. Ya sunanka?
Zayan daga Konni.
To na gane ka a cikin Illela kuma an ce an rufe boda, ya an ka shigo?
A daji muka kewayowa, muna kewayowa daji na, amma ba a bi cikin boda.
To me kuka zuwa yi a nan Illela din?
To muna zuwa na sayayya, na kawo goyo na kawo okada na kawo goyo na za ta sai kwai, sai mu koma.
Kasancewar yankin bakin iyakan Najeriya da Nijar akwai jami'an tsaro masu yawa da ke aiki a yankin, sai dai daga baya an shaidi shigowar karin wasu sojoji a garin na Illela tun kafin a yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Sai dai Abubakar Jarman Illela ya ce dama an tura su ne Illela saboda matsalar rashin tsaro da ta haddabi yankin.
Dama wa'annan sojojin akwai su, kuma da wasu wa'anda mai girma gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu Sokoto wa'anda ya turo muna a wannan karamar hukumar mulki ta Illela domin su tsaya don kariya al'ummar karamar hukumar mulki Illela akan matsalar bandits da ta dame mu.
A halin yanzu dai al'amura na gudana ba wani sauyi a garin Illela da ke jihar Sokoto, garin da ya iyaka da jamhuriyar Nijar. Duk da halin da ake ciki na takaddama da sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar, kuma bayanan da na samu daga garin Kamba da ke kan iyakan Nijar da Najeriya a jihar Kebbi duka labarin ɗaya ne. Muhammad Nasir, muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
A gaida Muhammad Nasir. Yanzu kuma sai rahoton mu na gaba wanda zai kai mu jamhuriyar Nijar. Daidai lokacin da 'yan ƙasar ke hasashen yiwuwar ƙungiyar ECOWAS ko da yawo da zartar da kudurinta na amfani da ƙarfin soji akan sojojin da suka kifar da gwamnatin farar hula bayan cikar wa'adin da ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin shugaban Najeriya Bola Tinubu ta ba su na ganin sun mai da Muhammad Bazoum bisa kujera. Harkokin yau da kullun na gudana a birnin Yamai ba tare da wata fargaba ba. To kowace irin fasara za a yi wa matsayin na ECOWAS ko da yawo? Tambari kenan da wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka Suleiman Mumuni Barma ya yi wa Abdulrahman Alkasim, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum.
Ina ga babbar fassara ita ce, na ɗaya dai, lattizawa da aka samu daga cikin arewacin Najeriya da sarakuna da 'yan kasuwa da sauransu, da kuma nan cikin ƙasa suka mutane sun yi amfani da influence da suke da na su ganin tasirin da suke da wannan abubuwa ya kasance bai afku ba, saboda tsinkayen da ake abin da yake iya hassadawa, abin da yake iya biyo baya na tashin hankali ko na damuwa. Don ina ga wannan abun ya taimaka. Kuma daga wasu ƙasashe, musamman ƙasar Algeria da ta ce ba ta yarda ba a magance harkar nan ta hanyar soji, ya kamata a magance ta ta hanyar siyasa, kuma babu wani abin da za a yi na hanyar siyasa a Nijar wanda ba ta ciki. Ina ga wannan abubuwan sun taimaka.
To amma ya za iya kwatanta matsayin nan na ECOWAS a yau? Cin tuwon fashi ne ko kuwa ta janye kudurinta na kai farmaki ko kuma amfani da ƙarfin soja?
Ni gani ke duka maganganun guda uku suna nan. Abinda da ya kamata a sani, ECOWAS ya kamata ta, saboda ta cetar da huskarta da darajarta da kimarta da take daga ƙasashen, ya kamata ta kai wani mataki, kuma wanda ya kasance matakin ita ce za ta hiddo shi da kanshi, ko da magana na diplomasiya ce, ko da magana ta siyasa, kuma ko da wace magana ce. Amma kai ya kasance ita ECOWAS ya kasance ajanda an azo mata shine daga waje ko daga wasu kungiyoyi ko da wasu ƙasashe, a ce to yanzu tun da kaza ta faru a yi kaza, tunda kusan game da ake cewa ba a yin a yi barin gari a kwashe shi lahiya, a ce ba a bar wani abu ba, dole sai an bar wani abu.
To amma su sojojin nan ya kake gani, babu wata ƙofa da za su buɗe ta ba da damar sulhu a maimakon jan daga?
A inda babu magana wani sulhu ko kuma a ce ana neman soji su jawo da baya ko dawo demokaradiyya ko kaza ko kaza, ai maganan ma sasantawa da duk wata barazana babu ita. Ai abin da ake son a cimma, wani hali ne ake son a cimma irin haka, duk da ke mun san ƙasa ga irin da take da tarihi na irin wannan abubuwan, ba a taɓa zawa yau wagga gabar da aka zo ba a sha baya. Maganar da ake yanzu, duk tasanta da za a shiga, idan ba a hankali ba, ya ne za a gaugauta mulki da farar hula ta hanyar sabin zaɓuɓɓuka da sauransu? Ta bisan shi ne yanzu matakin da za a kaiwa na gaba.
To amma talaka kuma na korafi na kuka akan cewa suna cikin ukuba.
Bayan da za a yi halin da muke ciki yau a ce ba a magance matsalar ta siyasa ba, amincewa ko rashin amincewa da sabon hukumomin nan, sakin tsohon shugaban ƙasa da wasu abubuwa, a ce ba a magance ga matsalar ba, a ta yi neman magance wasu matsaloli wanda su wa'ancan matsalolin consequence ne na ita wanga halin da aka shiga.
An gaida Sulaiman Mumuni Barma. Masu haro, kada a shafa, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, koyaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta ƙalubalanci gwamnatin tarayya kan ta bayyana wa 'yan ƙasar ƙarara abin da take shirin yi da kuɗaɗen da ta cire na tallafin man fetur da sanya matakan da za su kawo sauƙin rayuwa wa talakan Najeriya. A wani tattaki na gama gari da ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya suka yi a jiya Laraba, sun bayyana cewa talakan Najeriya na shan ukuba, don haka suke buƙatar gwamnati ta martaba yarjejeniyoyin da suka yi don samar da sauƙin rayuwa ma 'yan ƙasa. Mr. Eugene Manji, shugaban ƙungiyar kwadago a jihar Plateau, ya ce cire tallafin man fetur ba tare da gwamnati ta tanadi matakan rage zafi wa 'yan ƙasa ba ya janyo wa jama'a matsaloli da dama.
Talakoki suna shan wahala sanani domin an kara kuɗin mai. To in an kara kuɗin mai yakan je ya shafe komi. Ki je kasuwa ne, wanda ya saya kaya kauye ya kawo zai sake biya, kuma shi zai mai da kuɗin shi ya ci riban shi. To talaka ne mai je ɗauka kuɗin ne zai saya. A yadda muke ciki yanzu, a watan 9 ne an sa goma makaranta, iyaye da ɗaya ne su biya kuɗin makaranta.
Kamar me yanzu me kuke buƙatar ita gwamnati ta yi?
Muna son da gwamnati ta ba da zarafi su zauna tare da ma'aikatan abin shugabannin gwadago da na kuma na gwamnatin suka sa. Amma su sun je gaba sun fara cire kuɗi, wasu a neman biliyon 500 a nema talakoki na cikin ƙasar Najeriya. A yayin da yadda su nema su musayin da su nema waɗannan mutanen ba. Amma nufin su dinga ba su 8,000 a kowane wata a wata 6. 8,000 zai ma mutum mai kuɗin motar talaka na ɗaya duka zuwa nan ba abinci ba zai biya maka buƙata ba. Dokar wannan kuɗin jan wani abu. To wannan an ba su zarafi su kawo shawarwarin da zai kawo mana Ba su ba su zarafi sai sun je sun fara, gwamnati sun fara. Yanzu sun manta da waɗannan kwamitin da aka sa din kenan.
Shi ma shugaban ƙungiyar kwadago na masana'antu da kamfanoni masu zaman kansu wanda aka fi sani da TUC reshen jihar Plateau, Kenneth Shama, ya ce sun lura ana kashin dankali ne a harkokin gudanarwa a Najeriya, inda masu mulki ke rayuwar walwala yayin da talaka ke cin kwakwa.
Ba muna neman wani abin da ya fi abin da za a iya yi ba. Muna so su nuna mana gaskiyansu, kuma nuna mana cewa abubuwan nan da suke magana zai iya faruwa.
Amma ba ka gani kamar wannan matakin da kuka ɗauka na cewa kila idan ba yi abin da ake buƙata ba za ku shiga yajin aiki, ba ka ganin kamar zai shafi talaka fiye da abin da ake gani yanzu?
Talaka ma riga kasa talaka, wani talaka yanzu ne. Safe da dare kowa yana neman me zai ci, me zai sha. Ko kana da moto ko baka da moto, wannan farashin petrol yana damun kowa da kowa. Ba mun ce su canza maganan ko taken su akan wannan ba, amma me za a yi da kuɗin, damuwa mu kenan. Mun ba su abin da ya kamata da wannan kuɗin, amma me suka yi? A zo ma zo na zallan meeting ma da za a yi, sun ki su zo meeting. Da ba don mun ce za mu je wannan protest ko rally ba, sun ki su kira mu. Don Allah gwamnati su san cewa wannan abun ya shafi kowa da kowa. Su farashin petrol ya wannan, amma za ki gansu sarin za su kai da motoci fiye da 50 suna samun mai su a ina ne? In ka ce ma talaka yi haƙuri, kai ma ka yi haƙuri. Kar zallan talaka ne ya zama cewa shi ne yana haƙuri, kai baka da haƙuri. Duniyan da muke kenan, kuma bai kamata ba.
Rabiu Muhammad da ke sana'ar tuka keke napep a Jos ya ce yana goyon bayan ƙungiyar kwadagon saboda irin wahalar da mutane ke ciki.
To ga tsadar rayuwa, abinci komai ya yi tsada kuma ba kuɗi. Ya kamata a ce gwamnati ta duba ma'aikata a ƙara musu salarin su, ko mu ma 'yan keke za mu ci abinci, in Allah ya yarda.
Kama a unguwar ku ya kaga mutane ke yanayin rayuwa?
Gaskiya ana shan wahala sosai, saboda inda da ake cin abinci ma yanzu gagara yake yi. Ko a gidanmu ma gashi nan, ni dai keke na fe nake tuka. A haka yana fito ne na ɗan yi fafutuka a samu abin da za a ci a gida, amma yanzu duk abin yana wahala ne.
Ita ma Malama Christiana Samson ta ce sha'anin harkokin kasuwanci ya yi sanyi saboda rashin kuɗi a hannun jama'a.
Kasuwa gaskiya ba ciniki don maganan mai. Kwastomomi suna complaining a kai ba kuɗi, bayan da za su yi su transport ma ya gama, ba su samu transport shiga kasuwa.
Da me da me kike saidawa?
Ina sayar da atarugu, tomatoes, su cabbage, su aleho, duka ina sayar, amma kasuwan baya tafiya don ba kuɗi.
Kenan za a ce kuɗaɗen su ya haura su ma a kasuwa?
Kudade ya haura don kuɗin mai. Kudade ya haura don kuɗin mai. Zan sun zo kayan ya kamata a sayar da shi a kaza, za a ce to ba kuɗin mai, sai ana kara kuɗi, suna topping don su samu su cire kuɗin transport nasu a ciki.
To amma yaya rayuwa yake musamman da iyali a gida?
Rayuwa akwai wahala fa. Don abinci, samu abinci ma ya zama wahala. Yara masu samu abinci ya zama wahala. In ka samu da rana, da kyar ka samu na yamma. So komai ya zama mamu da wahala.
Batun kuɗin makarantar yara fa da sauransu.
Ba magana ma, ga school fees an kira mu sun mama wai za a kara school fees. Wanda ma ba mu karasa biya ba, ni ma tun na last time ma ana kan bi na. So kin ga abun kuma ba za mu iya ba. Su sun ce wai su in ba mu biya ba, su ma yaran su ba za su iya su fodarin ba, ba za su iya ci abinci ba. So da mu ne su ma suna takama. To in ba mu kawo ba, wai zai ba su? So komai ya kara kai.
Kina gan meye gwamnati ya kamata ta yi, takamamme me ya kamata ta yi domin ta kawo wannan sauƙi?
Gwamnati ya kamata ya tallafa mamu da maganan mai. Don in mai ya sauka, komai zai sauka. In kuma mai bai sauka ba, ba abin da za mu samu da sauƙi. Amma mai ya sauka, dole tallafin nan sai abin nan sai mu samu da sauƙi.
Ga Malam Awwal Isa Yakubu kuwa sha'anin noma yana nema ya gagare su saboda hauhawar kuɗin taki da sauransu.
Yawwa, alhamdulillah muna noma kaɗan kaɗan, amma noman ma yanzu ya koma ya zama sai masu ƙarfi. Saboda in dai wai kai kana da gona baka da ƙarfin da za ka yi, to noman ya zama wahala ne a gare ka. Saboda yanzu taki ya zama wahala, masu aiki sun zama wahala. Har in wanda yake da ƙarfin zai kai tractor, yanzu bari ga miki akwai mutanen da suna nan tractor ma yake musu aiki a gona, amma sun zuba kuɗin kuma a eriyan gurin ma ruwan saman bai wadata yadda gonan za su ci amfanin shi ba. Saboda har yanzu wani ma yana cewa bari je gewaya ba, don ya je gewaya ya gani zai faɗi ne a wurin.
To ya ake kula da iyali?
Yawa, to alhamdulillah iyali kawai ana maneji ne.
Idan maimakon da kana cin irin 2,000, to zai ya kamata bai wuce ka ci 800 ka hakura ba. Kai, akwai wallahi da tijon da ma yana ba ma yaran ne kawai, shi da matan shi su hakura ba su ci. Don a jiya jiya ma akwai tsofon da an ce yana kan tafiya ya faɗi. An ɗaga shi da kai shi asibiti, yana magana, to shi da kai shi asibitin ma kuɗin da za a kai shi a bashi ya ba ma yaran abinci kawai. Ya ba ma yaran abinci ma ya haƙura kawai. Sau nawa an yi su bi abin da suka fi. Kuma ba wai a cikin gari nan ba, har a ƙauyukan haka ne. Ko ina da ka sani haka. Yanzu mudun masara abin da ana sayan shi sabon shi 800, garin shi 900.
Ta yaya kake ganin kamar hukumomi za su shigo domin a sasanta wannan?
To alhamdulillah, gaskiya muna kiran hukumomi ga halin da ake ciki, in har za su iya su duba talaka. Don saboda me? In suna duba manya to abubuwan bari ba. Ko da ke manyan ma suna kan kokawa, amma talakokin ba wahalan da suke ci ya isa. Dan wasu wallahi suna iya rasa rayuwarsu, sai dai ka ji anan, ka ji anan, ka ji anan. Haka ne. Da yanzu mutum ya zo yana sayar da wani abu ne haka, inda na kayan abinci da ki ga an kewaye an rufe ana ta auna. Yanzu garin alabo, in kika je yan alabo ke ga inda ake aunan garin alabo, da shine koma baya ba a kula shi. Amma yanzu kika je ga ana sayan garin alabo, kya ce wani kasuwa wani abu ne ake daban.
To amma iya saninka, iya fahimtanka, menene ita gwamnati ya kamata ta yi takamamme wanda za ta kawo sauƙi ma talaka?
To gaskiya alhamdulillah, abin da muke so gwamnati ta yi takamamme, tunda an ce tana da rumbun tara abinci. Yau wato rumbunan tara abincin nan su taimaka su daure su bi hanyoyin da zai dace wanda zai shiga hannun talaka ya samu, ko da bai da kuɗi ɗin, in dai da sauƙi zai iya samun ɗan kuɗin da zai saya ya yi maneji. To shine sauƙin da zai shiga ya rage mana. Amma in suka buɗe suka bi hanyoyin da zai koma hannun masu kuɗi, kuma da a sake karɓa ne a manne shi, wahalan bai zo kan sauƙin bai zo kan talaka ba, wahalan ya sake dawo ya sake dannewa kenan.
A jihar Filato dai tattakin ya gudana ne cikin lumana tare da la'akarin kwarya-kwaryen zaman lafiya da aka samu don karɓata gari su yi amfani da zarafin zanga-zangar su haddasa hargitsi da zai maido da hannun agogo baya. A halin da ake ciki dai, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gana da shugabannin ƙungiyoyin ƙwadagon na ƙasa, inda ya yi alkawarin gaggauta tsarin tattaunawa da su da zummar duba kan shawarwarin da suka bayar. Shugaban ƙasan ya kuma ba da tabbacin cewa matatar man fetur ta Fatakwal za ta fara tace mai nan da watan Disamban bana. Shugaba Tinubu ya kuma ce zai tabbatar da ganin an cimma yarjejeniya kan sabon tsarin albashi da za a riƙa biyan ma'aikata a Najeriya. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
To madalla, yanzu kuma lokaci ne na labarin wasanni.
Wasanni a taƙaice.